Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا إنقوى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin da muke karatu cikin littafin Aljami'u li Ahkami Fiqh Sunna, a littafin babban malami al'allama Muhammad ibn Salih al-Usaimin. A yau darasin da za mu ƙaddamar shine darasi na 45 a cikin wannan littafi. Yau muna 26 ga watan Zulqa'ada, watan 11, hijiran manzon tsira manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana 1446, 1446, wadda hakan ya yi daidai da 24 ga watan biyar, 24 ga watan biyar, miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2025. A rufe wannan ƙofa. 2025. Idan ba manta ba, muna magana ne ko darasinmu na baya mun yi ne akan, ko muna magana ne akan hukuncin tarikus salati. Tarikus salat, ma'anan tarikus salat shine wanda yake barin sallah. Meye hukuncin tarikus salati, mai barin sallah? Mun faɗi cewar hukuncin tarikus salat hukunci ne wanda an kai saɓani a kai. Akwai jumhur sun tafi akan cewa shi wanda yake barin sallah, wato ma'ana ya aikata aiki na laifi mai girman gaske, amma ba za a kira shi kafiri ba. Ya aikata aiki na laifi mai girman gaske, amma ba a ce ba kafiri. Sai dai wurin yin bayani akan irin hukuncin da za a yi masa an ɗan sha bamban kaɗan. Wannan ƙarin a kashe abin da yake kamata. Na'am. Yawwa. Dangane da hukuncinsa, kamar yadda muka faɗa, jumhur suna cewa ba kafiri ne ba, illa iyaka ya aikata aiki ne mai girman gaske, laifi mai girman gaske. Kenan me za a masa? Sun ce abin da za a masa shine za a kama shi. Idan aka kama shi da laifin baya yin sallah ɗin nan, Shafi'iya suka ce za a tsare shi. Idan an tsare shi, za a ba shi dama na kwana 3 ya tuba. Idan a cikin kwana ukun nan idan ya tuba, fabiha wa ni'ima, ya koma yana sallah, kaga ba matsala. A cikin wannan kwana 3 ɗin, idan bai tuba ba daga laifinsa, Ya dawo yana sallah, to za a gaya masa cewa fa wanda fa baya sallah hukuncinsa kisa ne. Idan ya ƙi ya yi sallah ɗin duk da haka, to za a kashe shi. Amma sun ce ba za a kashe shi ne a matsayin kafiri ba, za a kashe shi ne a matsayin irin laifin da ya yi da girman wannan laifi ɗin, hukuncinsa shi ne kisa. Jama'a muna fahimtar wannan? A kaman ka ce meye dalilinsu a faɗan wannan magana? Suka ce dalilinmu shine inna tarkas salati kufrun amaliyun wa laysa kufran i'tiqadiyan ma dama shahsu la yunkiru wujudaha yu'mar bi ada'iha fa in lam yusalli yuhbas wa yu'adhab. Su a ganinsu suna cewa wanda baya sallah ɗin nan ya kafirce, amma ba kafirci wanda yake fitar da mutum daga musulunci ba. Wato kafirci ne wanda muka yi ta faɗa a baya, kufrun duna kufur. Tunda kufurun ne duna kufur, ashe kenan yuhbas wa yu'addab, za a ɗaure shi, za a masa wato ma'ana da a ladabtar da shi, in ji Shafi'iyya kenan. Fa in asarra, idan ya doge a wajen ƙin barin sallah, yuqtal haddan, za a kashe shi a matsayin haddi, ko la ala annahu kafir, ba za a kashe shi ne a matsayin kafiri ba, ana ba za a kashe shi a matsayin murtad ba, wanda ya ridda ba, bal kaman yatruku shay'an aziman min sha'airil islam, za a ɗauke shi ne kaman wanda ya bar wani abu muhimmi daga cikin abubuwa na shari'ar musulunci manya-manya. To kaman ka ce wa Imamu Shafi'i me dalilinka akan wannan maganar? Sai ce dalili na shine na ɗaya, Ubangiji ta'ala ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahu. Fa in tabu, idan sun ka tuba, wa aqamus sala, suka tsaye da sallah, da wa ake nufi? Da kafirai ko? Idan suka tuba suka ce la ilaha illallah suka shiga musulunci, wa aqamus sala, suka tsaye da sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka, sai Allah ya ce fa khallu sabilahum, to ku rabu da su. Kenan ya dullu ala anna salata shartun min al isma. Kenan wannan ya nuna cewa ashe sharadi ai sallah sharadi ne da dai sa ka rabu da mutum. Idan bai yi shi ba to ba da ka rabu da shi ba. Kaga kenan bai nuna cewa in bai yi shi ba ba kafiri ba. A'a, ba da ka rabu da shi ba, za ka kira shi ka ce dole ka yi, in bai yi ba ka kashe shi. Kun gane abin da Imam Shafi yake fara. Walakin la yadullu ala sarahatin ala al-kufr. Yace ba wai ƙararra wannan yana gwada cewa kafirci ba ne ba. Yace wannan shine hujja na farko. Hujja na biyu, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al'ahadu allazi bainana wa bainahumus sala faman tarakaha faqad kafara. Wato ma'ana hadisin da Imam Ahmad da Imam Abu Dawuda suka ruwaito. Bambanci da dama kadai yake tsakaninmu da su shine sallah. Tsakaninmu da mushrikai, bambancin da ke tsakaninmu da su da kafirai shine sallah. Faman tarakaha faqad kafara, wanda ya bar sallah ya kafirce. Sai ya ce kafaran nan kufurun ne duna kufur. Kar ku manta da takhrijin da Imamu Ibn Taymiyya yayi na sanya alifun da lam a kufur, ya ce al-kufur da kuma kufur. Ai mun yi bayanin wannan. Sai ce to faqad kafaran nan ana nufin kufurun ne duna kufur. Kenan al-Imamu Shafi'i sai ta'awilin wannan hadisi din yake ta al-kufur huna laysa kufran mukhrijan min al-milla. Yace ba kufur ne wanda yake fitar da mutum daga musulunci ba, bal huwa kufrun duna kufur, ma'ana Kufur ne wanda bai kai kufur ɗin da aka sani ba. Ma'ana babban laifi ne da ake kwatanta shi da kafirci, amma dai bai nuna cewa dai kafirin ba ne ba. Kenan kufurin amali. Mun ji hujja na biyu? Sai suka ce muna da hujja na uku, shine qiyasi ala baqiyatil fara'id. Sun yi ƙiyasin barin sallah da barin sauran ayyuka na farilla. Sallah farilla ne, zakka farilla ne. Sallah farilla ne, azumi farilla ne. Sallah rukuni ne, zakka rukuni ne. Sallah rukuni ne, azumi rukuni ne. Suka ce ai idan ka bar zakka kai ba kafiri ba ne. Illa iyaka kana da wani hukunci da Allah ta'ala ya specifying zai faru da kai a ranar kiyama. Haka nan idan ana azumi ka ƙi yin azumi da gangar, still dai kai ba kafiri ba ne ba, sai dai ka riga ka san me ka tanada, matuƙar dai ba kana musun wajabci ba. A kenan kaga wannan magana na Imamu Shafi'i in summary yana nuna cewa akwai bambanci tsakanin wanda ya bar sallah sakamakon kasala da kuma wanda ya bar sallah saboda yana musun wajabcinta. Wanda ya bar sallah yana ganin cewa ba wajibi ba ne, wannan arni ne. Amma wanda ya bar sallah domin kasala, akwai matsalan sauti ne? Ko mu ci gaba? Good. Wanda ya bar sallah domin nau'i na kasala, nau'i na shirme, nau'i na kaza, nau'i na kaza, suka ce ba kafiri ba ne. Amma dai duk dai sun yi ittifaƙin dai za a kashe shi. Ina ba da ana gani. Illa ya ka jayayyan da ake yi kawai ɗan ƙara wa juna sani da ake yi, za a kashe shi ne a matsayin murtaddi arne ko za a kashe shi ne a matsayin haddi? In an ce haddi shine an yadda shi musulmi ne amma laifinsa ga hukuncinta an masa. Jama'a muna gane bambanci. A kenan wayannan malamai ɗauka daga Imamu Shafi'i, wanda kowa ya sani Imamu Shafi'i ya bar duniya hijira na shekara na 204 ko? Yana da cewa hukuncinsa shine za a kama shi, za a bige shi, za a kuma umarce shi da ya yi sallah. A gaya masa cewa wannan sallah wajibi ne, in ya ƙi to nan ne za a kashe shi a matsayin haddi. Sannan Imamu Malik shi kuma, wanda Imam Malik ya rasu shekara na 179 bayan hijira, 179 bayan hijira, domin ya girmi Imamu Shafi'i, balma malamin Imamu Shafi'i ne, domin Imamu Shafi'i ya yi karatu a wajensa. A kuma ya riga Imamu Shafi'i rasuwa da shekara 20 da wani abu, ya kai 25 ko 23, yawwa. Wannan ya rasu shekara 179, wannan ya rasu shekara 204. Kaga nan in ka ƙara 21, can kuma ka ƙara 4, ya zama shekara 25 tsakaninsu. To shi Imamu Malik ibn Anas yake cewa za a kashe wannan mutum wanda ya ƙi barin sallah matuƙar ya doge a yin haka ɗin, a ƙin yin sallah ɗin. An gane ku? Madalla. A Imamu Abu Hanifa shi kuma shi ne yaya babba gaba ɗaya. Imamu Abu Hanifa ya rasu shekara na 150 daidai, shekara na 150 daidai. Tsakanin rasuwansa da tsakanin rasuwan Imamu Shafi'i shekara 50 da nawa? Shekara 54. Shekara 54. A shi ma yana da ra'ayin cewa wanda ya ƙi yin sallah saboda sakaci da lalaci da lalacewa, to dai ba kafiri ne ba, sai dai ya yarda cewa za a kama shi, za a ɗaure shi, za a masa gargaɗi, idan ya ƙi bai tuba ba za a kashe shi. A Imamu Ahmad bin Hanbal ya saba ma wa'annan gaba ɗayansu. Ya saba ma wa'annan gaba ɗayansu. Shi a fahimtarsa shine dukkan wanda ya ƙi sallah, ya yarda da wannan procedure ɗin da aka faɗa ɗin, cewa a kira shi a gaya masa.
Amma ya ƙi, ya ce to za a kashe shi ne a matsayin arni, ba wai za a kashe shi a matsayin mene haddi ba. Ai an gane ɗan bambancin. Za a kashe shi ne a matsayin anni, ba wai za a kashe shi ne a matsayin haddi ba. To mun faɗi dalilan wayannan mutane guda uku. To shi Imamu Ahmad bin Hanbal shine ai muke magana akan dalilansa. In ba manta ba a darasin baya, dalilinsa na farko shine ayan Qur'ani, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan mushrikan nan suka tuba, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, to tabbas ƴan uwanku ne a addini. Ko? To kenan kaga mafhumul mukhalafa, idan har ba su tuba ba, ba ƴan uwanku ne a addini ba. Idan har sun tuban amma ba sa zakka ko suna sallah, ba ƴan uwanku ne a addinin ba. In sun tuban suna zakka, in ba sa sallah ko, ba ƴan uwanku ne a addini ba. Na ɗaya nace in sun tuba suna katse da sallah suka ba da zakka, Allah ya ce ƴan uwanku ne a addini. Kaga kenan sun zama muminai. Kenan ayan kamar yana nuna cewa idan ba su tuba ba, ba su ce la ilaha illallah ba, automatically ba ƴan uwanku ba ne, ba mu da matsala akan wannan. To sai suka ce la ilaha illallah amma ba su ba da zakka. Ayan kenan tana gwada cewa ko da suna yin sallah amma ba su ba da zakka tunda sun tuba, to ba ƴan uwanku ne a addini ba. Sannan na gaba ayan ya sake gwada cewa da ce sun tuba suna zakka amma ba sa yin sallah, ba ƴan uwanku ne ba a addini, kenan suna kafirci. Jama'a muna tare? To shikenan yanzu ba mu da matsala akan shahada, dama sai sun faɗi shahada su zama mai zama musulmi. To yanzu ya faɗi shahada, domin ka tsaye da shi baya sallah, in ka tsaye da shi zai ce maka shi musulmi ne, har ma in ka ce ya ce la ilaha illallah zai ce la ilaha illallah. Kaga kenan mun yadda shi musulmi ne. To yanzu saura baya yin zakka, shi musulmi ne? Sai muka ce eh shi ne musulmi ne. Me yasa? Saboda aya ta gwada mana wanda baya ba da zakka yana da wata hukunci ta daban. Ko ba haka ne ba? To yanzu mun ji wannan. To kuma gashi baya sallah, shi musulmi ne? Eh? To sai wa'yancan suka ce matuƙar ba ya yi musun sallah ba ne ba shi musulmi ne. Me dalilin ku? Sai suka ce ai Allah ya ce idan suka tuba suka yi sallah suka yi zakka ku rabu da su. To ai ku rabu da su ga aya kuma ya ce ba ƴan uwanku ba ne, to ku rabu da su arna kenan. An gane wannan? Sai suka sake kawo wani falsafa, sai suka ce ah to wai yanzu idan ka tsaye da mutum baya sallah saboda sakaci ba don musu ba, sai ka ce wannan kafiri ne, to me kake so ya shiga musulunci? To shiga musulunci, ina ce zai ce la ilaha illallah, sai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yanzu ya shiga musulunci? Eh to ai dama yana faɗan wannan. Ka gani? Imam Ahmad bin Hanbal da sauran malamai suka ce a wannan ba dalili ba ne. Da zaka yi ta faɗan la ilaha illallah matuƙar baka cika ƙa'idodin shi ba, to ai la ilaha illallah ba ta da wani amfani in dai faɗa ne kawai a baki. Dama ai faɗan la ilaha illallah ya ƙunshi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah ma'anar shi ne ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Shine kai masa da'a ko fi ma amara, cikin abin da ya umarni kuma ya umarni da sallah. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, ka nisanci abin da yayi hani yayi tsawa akai. Yayi hani game da kin barin sallah, ka ki kana barin sallah. Ya gwada maka cewa kin barin sallah kafirci ne, ka ki yadda ka doge akan haka, ya ce wannan kawai ne. Jama'a muna ganewa? Sai ya sake cewa kuma maganan da kuka ce kafirci ne da bai kai kafirci ba, kufurun duna kufur, sai ya ce babu wani abin da za a ƙulla ‘yan uwantaka a kansa Ya zamana a kansa ne za ku zama ‘yan uwa, ko a kansa ku zama ba ‘yan uwa ba, kuma a ce wannan abin ba kafirci ba. Ku tuna da ko da ka yaƙi mutum ya zara takwabi ka zara takwabi, wannan bai sa a kore ‘yan uwantaka ba. Ko ya sa? Fa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Ka gani, wannan ya ciro takwabi, wannan ya ciro takwabi, suna faɗa saboda tsabar saɓani, amma bai sa an kore musu ukuwa islamiyya ba. Hakanan a ƙisasi bai sa a kore musu ukuwa islamiyya ba. Kenan duk abin da zai sa a ɗauke ukuwa islamiyya, to wannan ya nuna cewa kafirci ne. Jama'a muna tare? Sai ya ce kuma muna da dalilai daga sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ce daga cikin dalilanmu daga sunna na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata, akwai wato ma'ana akwai faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al'ahadul ladzi bainana wa bainahum as-salatu faman tarakaha faqad kafara. Bambancin da ke tsakaninmu da arna ɗin nan shine sallah. Dukkan wanda baya sallah ya kafirci. Ya sake cewa kuma har ila yau ga maganganun sahabbai wanda yake tabbatar da irin abin da muka faɗa. Shine daga ciki akwai Umar ɗan Khattabi da yake cewa la hazza fil Islami liman taraka sala. Babu wani kaso da ya rage a musulunci wa mutumin da zai bar sallah. Ko da baban shi ne liman, ka zo ka yi sallah a kira sallah ya tafi abinsa. Don ana samu haka cin yaran musulmai. Ku kanku kun san ba ruwan shi da sallah. Ya ce wannan kawai an ne, kar ka wani damu. Saboda me? Saboda sahabbai ma haka suka fahimta, har shi ne ya sa Umar ɗan Khattabi yake cewa la hadda fil Islami liman taraka as-salat. Yace bayan wannan ga ijma'us sahaba, sahabbai sun yi ijma'i ma akan wannan fahimta din, kamar yadda Abdullahi bin Shaqiq mana ya faɗa mana, yana cewa kana ashabun nabi, sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama sun kasance la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun illa salat. A cikin dukkanin ayyuka da aka ce mana yi, babu wani aikin da idan baka yi shi ba ka kafurce sai sallah. Wannan shine fahimtar sahabbai gaba ɗaya. Kenan kaga yana da ƙur'aya, yana da hadisi, yana da maganganun sahabbai, yana da ijma'in sahabbai gaba ɗaya akan wannan. Sannan ya sake komawa ya warware duk wani hujja da wa'ancan mutane za su bayar, domin hujjansu guda biyu ne kawai. Hujja na farko, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahu. Hujja na biyu, sun yi tawilin al-kufur. Hujja na uku, sun yi kiyasin barin sallah da kiyasin barin sauran ayyuka. Amma duk wayannan ai bai goge wayannan hujjojin ba. Jama'a muna ganewa? To don haka abin da ya kamata ka ce shine, idan mun yadda cewa mai barin sallah kafirci ne, barin sallah kafirci ne, to me hukunce hukuncensa? Hukuncin wanda baya sallah me hukuncinsa? Sai ya ce al-ahkam allati tatarattabu ala tarki salat. Hukunci wanda ake gina shi akan barin sallah, ya ce tatarattabu ala tariki salati ba'da an arabna fi ma sabaqa annahu yu'tabaru kafiran kufran mukhrijan min al-milla. Yace hukunce hukuncen da yake kan wanda yake barin sallah, bayan mun riga mun yi bayani tare da tabbacin cewa wanda yake kin sallan nan kafiri ne, kafircin da zai fitar da mutum a musulunci. Yace yana da hukuncin da ya shafi duniya da kuma wanda ya shafi kiyama. A duniyance, awwalan an yakuna minal murtaddina anil islam. Wannan wanda yake kin yin sallan nan, an ja kunnensa yaƙi, ɗabi'ansa ne, to kawai murtaddi ne, ya ridda ya bar musulunci. Na haka fayyudu'a ilal islam. Abu na farko shine a kira shi zuwa musulunci. Yanzu a yi ƙoƙari a kira shi zuwa musulunci. Fa in ada, idan ya dawo musulunci fa biya wa nima, wa illa idan ya ƙi dawo wajaba qatluhu, dole ne a kashe shi. Liƙaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama, Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man baddala dinahu faqtulu, duk wanda ya canja addini ku kashe shi. Jama'a mun ji wannan? Abu na biyu, innahu la yasuhu an yuzawwaj bi muslimatin, an yatazawwaja bi muslimatin. Baya halatta ya auri mata musulma. Dan haka ne idan matanka ta kawo ƙara misali, ta ce mijinta baya sallah, domin ana samun wannan kes ɗin. Ku mai da su wajen kafirai tunda kun gano su muminai ne. Allah ya ce la hunna hillul lahum wa la hum yahilluna lahun. Su mata muminai ba su cancanta ba, ba su halatta ba ga wayannan mazaje kafirai. Mazaje kafirai ma ba su cancanci mata muminai ba. Kaga ashe kenan babu wani sassauci a cikin wannan al'amari. Jama'a muna ganewa? Sai abu na uku, innahu iza taraka salata ba'da an tazawwaja, idan ya bar sallah bayan ba'da an tazawwaj, bayan ya riga ya yi auren, ya bar sallan ne bayan ya riga ya yi aure, yanzu an ce wane ne ɗana ya zo, don haka ne muke yi, ɗana ne ya turo ni ya ga ‘yarka waye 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 sunan shi ya faɗi suna, alhali ya riga ya san ga irin kalan ɗansa. Eh? An ɗaura aure shi a ganinsa cewa wannan musulmi ne yana sallah, To a cikin haka sai zo ya yi me? Ya daina sallan, kuma dama matansa ne. Muna ganewa? Fa innan nikaha yufsahu, to wannan aure za a ɓata shi. Fa innan nikaha yufsahu, auren za a ɓata. Kana musulmi, kana sallah, ka auri mata, daga ƙarshe ka ƙi yin sallah, to auren za a ɓata. Wa takunul mar'a haraman alaihi, matan za ta zama haramun a kansa. Wa yakunu minha bi manzilatil ajnabi, shi dangane da ita zai zama tamkar ajnabi wanda ba ruwan shi da ita. Malam yaqud ila al-islam wa yusalli, matuƙar bai dawo musulunci yayi sallah ba. In dai bai yadda zai dawo musulunci ya ci gaba da sallah ba, to tabbas auren za a ɓata shi, ba ruwan kowa da kowa. Wa hadha yu'abbaru anhu al-fuqaha fi babin nikahil kuffar bima izartadda zawjani aw ahaduhuma. Wannan da aka sami cikakken bayani a kansa, Ko malaman fiqh suna kiran wannan, suna ƙirga irin wannan ne a babin auren kafiri. Ma'ana idan ɗaya daga cikin ma'aurata ya kafirce, suna nan sai ɗaya ya kafirce, to irin hukuncin da za a bashi shine hukuncin da za a ba ma wannan yaro wanda ya ƙi yin sallah. Ina ba da emphasis akan ‘ya'yanmu waɗanda a baki ba za su ce su arna ne ba, amma kai kanka ka san baya sallah. Da ka kira shi gini, a zahar ya yi bai je sallah ba, la'asar ya yi bai je ba, magariba ya yi bai je ba, isha'i ya ino bayan magariba ya tattara kayan shi ya koma gida, ya samu ta ɗuba mishi ruwan wanka, ya yi wanka ya fita yawo. Haka suke yi, ko ba ga wani? Haka suke yi, ba wani arna ne kawai. Fa innahu izartadda ahadu zawjaini, domin idan ɗaya daga cikin ma'aurata ya zama arne, in fasaha nikahuhu, aurensa ya ɓaci. Wala ya hataju ila talaqin, ba za a jira sai ya ce na sake ki ba. Wala yu'adul aqdu in taba. Bambancin shi kawai shine idan ya tuba ba sai an sake tara mutane an ɗaura auren ba. Idan ya tuba ya dawo yana sallah, to ba sai an sake tara mutane an ɗaura aure ba. Amma matuƙar bai tuba ba, to ba matan shi ba ne ba, za a raba su, za ta koma gida. Idan ya ga wuta ya san cewa abin da gaske ne, ya tuba ya koma sallah kuka yadda, to sai matan ta dawo ba tare da an sake sabon ɗaurin aure ba. Bi khilafin ladhi, saɓanin wanda uqida lahu wa huwa la yusalli, saɓanin wanda kenan aka ɗaura masa aure kuma asalinsa baya sallah. Idan an ɗaura auren baya sallah, to dama auren bai ɗauru ba. Amma idan yana sallah aka ɗaura aure, sannan ya zo ya fitar da wannan hali, to shi hukuncinsa kenan. Fa innal aqda min aslihi ghairu sahih, wa idza salla yu'adul aqd. Idan yayi sallah, wanda aka ɗaura aurensa baya sallah, to dama aure bai ɗauru ba. Idan ya tuba ya zo yana sallah, to sai a dawo a ɗaura aure. An gane bambanci tsakanin mutanen guda biyu ko? Eh? Hukuncinsa na huɗu shine annahu iza mata, to irin wayannan yaran ko irin mai wannan aikin iza mata idan ya mutu, la yughsal, bara a mishi wankan gawa ba. La yughsal, bara a mishi wankan gawa ba. Wala yukaffan, bara a sa mishi alkafani, likafani ba. Wala yusalla alaihi, bara a masa sallah ba. Wa ya harimu an yad'u lahu, kuma ya haramta ka masa addu'a, ba za ka ce Allah ji kanshi ba, ko ka ce Allah gafarta mishi ba. An yad'u lahu ahadun bi an yarhamahu Allah, bi halatta ga kowa ya mishi addu'a ya ce Allah ya ji kansa ko Allah ya masa rahama. Wa yukhraju bihi ila makanin min al-ard, kawai za a fita da shi ne, za a ɗauke shi ne a fita da shi can wani wuri. Wa yufaru lahu hufra, a je a tona wani rami.
Wa yurma fiha, a jefa wannan gawan kawai a ciki. Li'alla ya ta'azzan nasu bi ra'ihatihi, saboda kada mutane su cutu da warin da zai ma wa mutane. Aw ahlihi, ko kuma mutanensa waɗanda suke tare da shi, mutanen gidan su cutu da warinsa. Li'annahu la hurmata lahu, domin shi wannan ba shi da wani mutunci da za a ɓata lokaci a masa wayancan abubuwa din. Allah ta'ala ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi. Dama Allah ya riga ya ba da doka game da kafirai a suratul Tauba. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kada ka taɓa yin sallah akan ɗaya daga cikin su wanda ya mutu har abada, irin sun mutu kar ka musu sallah. Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wala taqum ala qabrihi, kar ma ka tsaya akan kabarinsa. Innahum kafaru billah, domin su sun kafircewa Allah wa rasulihi, sun kafircewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal illatu bi tarki salati alaihi hiya al kufr, dalilin da yasa ba a yi masa sallan nan ba kafirci. Wala yad'u lahu birrahama, naka ba naka ce Allah ji kansa ba, li'annahu min babi itida'in fi du'a. Idan ka ce Allah ji kansa, ana gina wannan ababin ta'addanci wajen yin addu'a. Al-itida ne, kaman wuce iyaka ne da ta'addanci da ganganci da rena Allah in ka ce Allah ya ji kanshi. Saboda Allah ya ce ud'u rabbakum, ku roƙi Ubangijinku tadarruan, kuna masu kaskantar da kai, wa khufyatan, kuna sa tsoron Allah, innahu la yuhibbul mu'tadina, domin Allah baya son 'yan ta'adda wajen addu'a, baya son wuce iyaka wajen addu'a. Idan ka je kai addu'an abin da Allah bai tsara yiwuwansa ba, to ta'addanci ne a addu'a. Jama'a muna ganewa? Kaman ka rufe ido ka ce ya Allah kai ni maka aje ana yin sallah da ni. Allah bai tsara haka ba, ba wai don bare iya ba, amma a sunnansa bai tsara haka ba. Ya ko kai irin wannan ta'addanci ne a addu'a. To haka irin wannan yaran ka ce Allah ka gafarta mishi, ta'addanci ne addu'a. Allah kuma ya ce baya son irin ku masu ma Allah shishigi dangane da addu'a, kamar yadda ya zo a cikin suratul A'raf. Wa kana du'a lahu birrahma min babil itida'i fi du'a'i li'annahu laysa ahlan lirrahma. Kai masa addu'an Allah ya masa rahama yana cikin babin shishigi da ta'addanci a addu'a, domin shi bai cancanci rahama ba. Fa anta qad sa'alta Allah, kaman ka roki Allah ne ta'ala ma la yakun, irin abin da bare yiwu ba. Sa'alta Allah ma la yakun, ka roki Allah irin abin da bai tsara yiwu ba. Allah ta'ala ya ce ma kana lin nabi, bai dacewa ga annabi, wallazina amanu, da bayan Allah waɗanda suka yi imani da Allah, an yastaghfiru lil mushrikin, su nema gafara wa mushrikai, walau kanu ulil qurba, ko da ko mushrikan nan makusantansu ne, min ba da ma tabayyana lahum, bayan ya riga ya bayyana musu ƙarara annahum ashabul jahim, cewa wa'annan 'yan wuta ne, kuma ka zo kana ɓata lokacinka kana ce Allah ta'ala ya musu rahama. Wannan shine hukuncinsa na huɗu. Hukuncinsa na biyar, anna zabihatahu la tahil, yankansa bai halatta ba. Yankansa ba yanka shi ba fa, ka san baya sallah kuma hey muku yanka. Kun san ana irin wannan gangancin. Ka san shi tambaɗaɗɗe ne, ko ya matanka ta zo ta ce ai kazan nan zai yi menene menene, eh na ce wane ya yanka. A anna zabihatahu, yankan salata hillu baya halatta. Ai law zabaha allazi la yusalli, da wannan wanda baya sallan nan da zai yanka, hurima alaina an na'kula zabihatahu, ya haramta a gare mu mu ci yankan nasa. Walau zabaha yahudiyun aw nasraniyun halalana, kuma a sani Allah ya halatta mana cin yankan ahli kitabi ko? Yace da ba yahude ko ba nasare zai yanka ya halatta, ya halatta mu ci saboda ahli kitabi ne ya halatta. Amma shi wannan din musulunci ya ce kar ku ci yankansa. Wa zalika li'annahu, hakan saboda la tubahu azzabiha illa iza kana zahibihu ahlan lizakat. Baya halatta cin yanka, baya halatta Sai idan wannan wanda ya yankan ya cancanci ya yi yanka a ci. Wa ahalul lizzakati, waɗanda suka cancanci yanka kuma salasatun, nau'in mutane ne guda uku. Na ɗaya almuslimu, musulmi, shi kuma wannan ba musulmi ba ne. Wal yahudiyu, da kuma ba Yahudi mai addinin Hindu, mai yahudanci ko mutanen Isra'ila kenan. Wan nasraniyu, da manasari Krista. Fa haula salasa, wayannan guda uku din, tahillu zabihatahum, ya halatta ciyan kansu. Wa man adahum minal mushrikin, waɗanda ba su ba daga cikin sauran mushrikai fa da halatta ba cikin kansu. Wal mulhidina, da malahida, masu ilhadi a addini, ‘yan ba addini bai halatta ba, ‘yan wasa da addini, kuna ganin su a TikTok wanda suke bastardizing musulunci. Ba mu so mu dinga ambato sunaye, amma dai kun san su, an gane ko? Waɗanda suka mai da addinin musulunci kawai wasan yara. Kamar wani yaro aka ce, to kai ka ce kai masoyin Shehu Ibrahim ne, don haka ne a wai za mu tafi da kai, za mu yi tafiya da kai, an ce akwai 'yan fashi a hanya, ka ce aje kawai, kai za ka fita da sunan Shehu Ibrahim, kai masoyin Shehu Ibrahim ne, da kuma sunan Shehu Ibrahim za ka, don haka ba ruwanka da 'yan fashi. To yau kuma na ce tashi mu fita, ka ce a kai ba za ka fita ba da 'yan fashi a hanya. Ya ce malam kamun bayani, sai dariya, sai ce to ai abin da ya sa yau na ce baran fita ba saboda 'yan fashi, baka sani ba ko shi ɗan fashin da zai harban shi ma ya ce Shehu Ibrahim. Jama'a muna gane wannan magana? Kun ga asalin abin ilhadi ne, ana so ne a gwada cewa musuluncin kawai duk shirme ne. Mun sani Shehu Ibrahim din ba wani kayan gabar ba ne ba a musulunci. Shine gaskiyan ko ba haka ne ba? Bal yawancin ta'addancin da ake yi yanzu da gina mutane akan hauka, ai shi Shehu Ibrahim din shine ya assasa. Ko ba haka ne ba? Amma dai wayannan ɗin nan da su suke maganan, su asalinsu ba ma musuluncin ne suke yi ba. Wayancan 'yan Shehu Ibrahim wannan shirmansu kuma na nan daban, in an zo magana akan shi za a dinga yi. Eh? Amma dai wayannan su ba su musulunci ne suke son a yi cleansing ɗin shi. Ba su da bambanci da waɗanda suke tsayawa suke ta magana akan ɓangaren Kiristoci, su dinga ce waye Isa, ya ce Isa Allah ne. To waye maman Isa, ya ce maman Isa ita ce Maryam. Ta? To waye ya halicci Maryam? Sai ce Isa. Ha? To yaushe kenan ita ne ta haife shi amma shi ne ya halicce ta. Kun ga akwai ɗirkaniya ce. To wannan ai dama gaskiya ne akwai ɗirkaniya. To amma wannan ya fito a matsayin dukansa arna da arna suna wannan magana, ko Kirista da Kirista, su ɗin gaba ɗayansu da wanda ake tambayan da wanda ke ba da ansan ba fa Kiristoci ne ba, ‘yan ba addini ne a duniya. ‘Yan ba addini, cewa addini shirme ne, ga irin wautan da kuke da sunan addinin Kirista. Haka ma ɓangaren musulmai, ga irin wautan da kuke yi a matsayinku na wai ku musulmai kuna son Shehu Ibrahim. Sai dinga kawo wasu abubuwa na shirme, sai ce shi ma masoyin Shehu Ibrahim. To wawaye kuma sai su ɗauka wannan shine nasu. Amma muna gane? Allah ya sauwaƙe. To wayannan malahida ba za a ci yankansu ba. Ba za a ci yankansu ba. Ba za a ci yankan mushriki ba, ba za a ci yankan malahida ba, amma za a ci yankan ba Yahude, za a ci yankan ba Nasari. Saboda me? Saboda su aya ne ta ce a ci. Ina ba na ganewa. Su sunansu mene? Ahlul kitab. Allah ta'ala ya sa muna fahimtar abin dalla dalla. Malam ya ce wal murtaddina, haka nan ba da a ci yankan murtaddai ba wanda suke musulunci suka bari. Kana nan kana dan musulmi ana komi da komi da kai, duk ta'addancin da kai ko da baka yin azumi, in kai yanka da mu ci tunda kai musulmi ne. Ko kana da kuɗi baka ba da zakka, za a ci yankanka, ba za a ce matanka ta saku ba. Kana shan giya, ba za a ce matanka ta saku ba. Kana shan wiwi, ai duk ɗaya ne da giya da wiwi, ka me bambancin su? Bara an taɓa ce matanka ta saku, amma in dai baka sallah to matanka ta saku kuma ba za mu ci yankanka ba.
Ma muna ganewa ku? Yawwa, la tahillu zabihatuhum, yankan su bi halatta ba. Sadisan, hukuncin shi na shida shine annahu law mata ahadun min aqaribihi fala yarithahu, ay alladhi la yusalli. Falau mata rajulun an ibnin lahu la yusalli wa an ibn ammin lahu ba'idun lakinnahu yusalli wa taraka hadha almayyit mathalan alf million, kana alladhi ba'dahu min aqaribi ibnihi huwa wa huwa la yusalli wa ibn ammin muslimin yusalli, falladhi yaris huwa ibn al-am. Yace da wani daga cikin wannan wanda baya sallah din, wannan wanda baya sallah, law mata ahadun min aqaribihi, da ɗaya daga cikin makusantansa zai mutu, to ku sani fa bare ci gadon sa ba. Ko baban shi ne idan ya mutu, to fa bare ci gadon uban ba, saboda baya sallah. Haka nan kuma vice versa, idan shi ne ya mutu, shi ma bara ci gadon sa ba, saboda musulmi baya cin gadon kafiri. Jama'a muna ganewa? Amma dai abin duk da cewa akwai khilafa a wancan, ban son shiga wannan gefen. Abin da babu saɓani kuma abin da yake rubuce a nan shine idan wani nashi ya mutu, to ba zai ci gadon wannan ɗin ba, saboda manzala sallallahu alaihi ya ce la yarisul muslimu kafirun, kafiri baya cin gadon musulmi, wala yarisul kafir muslim, kuma kafiri baya cin gadon musulmi, musulmi baya cin gadon kafiri, kafiri baya cin gadon musulmi. Hadisin Usama ya ce akwai dalili ma daga littafin Allah, saboda Allah ta'ala ya ce rabbi innabni min ahli, qala Nuhu rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin, qala ya Nuhu innahu laysa min ahli. Wannan aya kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, daidai lokacin da Annabi Nuhu alaihi salam yake cewa rabbi ya Ubangiji innabni min ahli, ɗana yana daga cikin iyalaina, wa inna wa'adaka alhaq, kuma alƙawarinka gaskiya ne, ka ce za ka tsiratar da ni ni da iyalaina, kuma ga ɗana nan Kan'ana zai halaka, kuma ɗana ai iyalina ne, wa anta ahkamul hakimina, kai kuma kafi kowa iya hikima. Ahkam shine kafi kowa daga cikin alhakimina masu hukunci, kafi kowa iya hukunci. Qala Allahu lahu, sai Allah ta'ala ya gaya wa Nuhu, qala sai Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlik, ya kai Nuhu ka sani wannan ɗaɗin baya cikin iyalanka. Saboda me? Saboda shi kafiri ne. Tunda shi kafiri ne baya cikin iyalanka. Therefore in kana da yara, wannan wanda baya sallan nan in ya mutu bayi da gadanka, in ka mutu bayi da gadanka. Hukuncin shi na bakwai, innahu la yakunu waliyan ala adin min banatihi. Idan yana da 'ya'ya mata, sai za wannan ɗaya daga cikin 'ya'yan nan za ta yi aure, to shi ɗin ba zai zama waliyinta ba. Eh? Ba zai taɓa zama waliyinta ba. Fala yamliku an yuzawwija ibnatahu, baya da mallakan aurar da yarsa, tunda ya ƙi yin sallah, ana ce yayi sallah, ya sallah, ya ƙi, eh? To hatta yarsa ma ba zai aurar da yarsa ba. Falau anna rajulan lahu banatun wa huwa la yusalli, ma'ana da mutum yana da 'ya'ya mata kuma ya ƙi baya sallah, fa azabahunna ahadun minan nasi, ɗaya daga cikin mutane musulmi sai ya nemi 'yar da aure, fa innahu la ya'qidu nikaha lahunna, shi ba zai aurawa wayannan ƴaƴan nasa mata aure ba, li'annahu la walayata li kafirin ala muslim, domin kafiri ba zai yi walitaka wa musulmi ba. Wa innama yuzawwijuhunna aqrabul awliya'i ba'da, wanda za a samu ya aurar da su shine wani makusancinsa wanda baya hali irin nashi. Amma muna ganewa ko? Sannan abu na takwas daga cikin hukuncinsa, muna fa magana da ɗankan nan ne ba da yake fita gida ya ƙi yin sallan nan. Ba ni son ku kai abin nesa.
Shi ɗin da shi nake, ka je ka kira shi, ka gaya masa, a dankwafar da shi, a gaya masa hukuncin Allah ya tuba. Abin da muke so kenan. Na takwas, annahu la hadanata lahu ala ahadin min auladihi. Ba yi da haƙƙin hadana. Me hadana? Kulawa da 'ya'yansa. Ba haƙƙinsa ba ne ba, ba za a bashi amanar 'ya'ya ba. Sannan 'ya'yan da ya haifa, in an ce hadana shine lura da tarbiyyar yaron da bai balaga ba. Misali a ce yaron da bai kai shekara 15 ba, ai bai balaga ba ko? Ba yana ƙarƙashin ko kulawan ubansa. To idan uban irin wannan ne wanda baya sallan, to musulunci ta karɓe ɗan a ƙarƙashin shi. Naka idan ɗan uwanka ne, sai ka sani cewa to haƙƙin 'ya'yansa fa yanzu ya koma kanka. Kai ne za ka sa musu ido wurin me suka ci na halal, sun yi sallah ko ba su yi sallah ba, yaya makarantansu, sun je islamiyya ko ba su je ba, sun je sana'a ko ba su je ba. Kar ka damu da uban, ya riga ya zama lalaturo, ya zama baya cikin dangi, musulunci ma bai san da shi ba. Allah ya sauwaƙe. Falau kana hadha ar-rajul, da wannan mutum alladhi la yusalli, wanda baya sallah din, lahu auladun, yana da yara, wan fasa nikahuhu, sai auren sannan aka bata saboda yaƙi ya tuba ya zo yana sallan nan, min zaujatihi, aurensa da aka yi da matansa, to fallazi yahdunu haula il aulad, wanda zai ɗauki kulawa da tarbiyya yaran wanda za su zauna a wurin shi, hiyal um wa laysa lam. Musulunci zai kwashe yaran ya mai da su gidan mamansu, ba baban ba. Li'annahu la hadarata li kafirin ala muslimi, domin kafiri ba a ɗora mishi haƙƙin kula da 'ya'yan musulmi. Da wannan ma za mu tunatar da mutanen da da yawa yana faruwa a wasu jihohi, ban sani ba ko a nan yana faruwa, amma dai ko in ce yana faruwa a cikin al'umman da suke da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, na'am, a cikin 'yan uwa. Ai ana samun irin wannan, balma shine yafi yawa. Sai ga mutum ya ɗauki ‘yarsa ko ɗansa sai ya kai wa ɗan uwan shi kafiri. Musulunci bai san wannan ba. La hadanata li muslimin, baran karanta da manyan baki aji. La hadanata li kafirin ala muslimin. Musulmi ba a ɗaukansa a kai shi kafiri ya rene shi. La hadanata, babu wani reno, li kafirin, ga kafiri wanda zai bayar ala musulmi akan musulmi. I know of this. Sai ga wai ɗan uwansa ko ƙaninsa ko wani waye wayensa sai ya bar ɗansa. Wani ya ce ai zai kawo shi, ai zai kawo shi ne. Sai ya bari wai sai ya kusan girma sai je ɗauko shi. Kaji shirme. Bayan an riga an cusa masa guba, kafin kuma ka zo ka kawo shi, ya maka me? Ya maka me? Abin da aka ce shine addibu auladakum ala salasati hisalin. Ku tarbiyyantar da 'ya'yanku su taso akan abubuwa guda uku: hubbu nabiyikum, son annabinku, wa hubbu ahla baiti, da son mutanen gidansa, wa qira'atul qur'an, da kuma son karatun alqur'ani. Tun yana yaro ya taso a haka. Abinda tarbiyya na musulunci ya tabbatar shine yara su a fara tusa musu tauhidi, su girma da tauhidi a cikin zuciyarsu, ta samu zama, ya girma da shi, ba sai ya girma a gwada masa ba. Idan wannan ikhlasi, wannan tauhidi din ya samu zama a zuciyarsa, duk gwagwarmayan da za a yi zai zauna daren dakan akan aƙida ingantacciya. Amma idan dai babu tauhidi, to idan aka zo, idan ya ga ɓera ma ya yi haka, ya ce can dai, ko ba haka ne ba?
In ya ga wani buzuzu ya haka ya gilma ya ce sun ƙi su banni. Ka gani? Ya kasa zaman lafiya kenan. Yana faɗa da abin da bare iya ba. An ba shi abin da zai riƙa ya zauna lafiya ya ƙi. Me yasa? Saboda tauhidi bai taso da shi ba. Naka ba ƙaramin kuskure ba ne kana da ɗanka wai sai ka bari a hannun mamanka ko yayanka ko ƙaninka wanda ba musulmi ba, kana gadaran wai in ya ɗan data zan jan karɓo. A'a, la hadanata li kafirin ala musulmi. To idan dai musulunci zai ce ɗan uwankan da baya sallah, baya damuwa da sallah, kar ka bar ƴaƴanka hannun shi, to kuma wanda gaba ɗaya bai taɓa cewa ma la ilaha illallah ba. Allah ta'ala ya dacar da mu. Abu na ƙarshe ya ce wa hunaka ahkamun ukhra lakinnaha aqallu sha'nan. Bayan wayannan wanda muka ambata har takwas, akwai kuma wasu hukunce-hukunce waɗanda duk da ba su kai wannan girma ba, kamar misali a ce wujubu a hijrahu, dole a ƙaurace masa, wala yusallama alaihi, bara masa sallama ba, bara ku haɗu ka ce masa assalamu alaikum ba, tunda ka san baya sallah. Eh, bara ku haɗu ka ce mene assalamu alaikum ba. Wani zai ce mun fara izalan farko. Shine gaskiyan kenan, shine gaskiyan. La yusallama alaihi, bara masa sallama ba. Wa idza kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, idan dai har annabi sallallahu alaihi wasallam hajara Ka'ab ibn Malik, zai kaurace wa Ka'abu ibn Malik sahabi wa sahabaihi da sauran mutanensa guda biyu waɗanda ba su je gazuwatu Tabuka ba, annabi ya ƙi magana da su aka yi kwanaki. To fa hadha amalu la yu'addi ila al-kufr. Idan baka je yaƙi ba, ai ba kafirci ba ne, amma manzo sallama ya sa an ƙaurace musu. Haka ne ko? To idan haka ne, aikinsu kuma bai kai aikinka ba, ko ya kai aikinka? A'a, aikinka kafirci ne, nasu ba kafirci ba ne ba. Gashi kenan idan annabi da kansa zai ƙaurace ma wannan, min babu aula wanda yake wannan aikin shi ma ƙaurace masa. To abu na biyu, dama mun ce ɓangare biyu ne, ɓangaren farko da ya shafi duniya. Wannan mutumin kuma dangane da abin da ya shafi kiyama, amma al-akamul ukhrawiyya, hukunce hukuncensa na ranar lahira kuma, annahu yuhsharu yawmal qiyamati ma'a fir'aun wa hamana. Za a tashe shi ne ranar tashin kiyama tare da fir'auna da hamana, wa qaruna da kuma qaruna, wa Ubay bin Khalaf da Ubay bin Khalaf, kama jaa zalika fil hadis, kamar yadda hakan ya zo a cikin hadisi an nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza hushira ma haula'i alladhina hum ru'usul kafara, ina aka tashe shi tare da wayannan manya-manyan kafirai din, fa huwa maqarruhu naru jahannam, fa inna maqarrahu, tabbas matabbacin sa shine nar jahannama, khalidan mukhalladan fiha wa iyaz billah, zai dawwama ciki, Allah ta'ala ya tsare mu. Fa ya ikhwani, malaci ya ku ƴan uwana, al'amru shadid, wannan al'amarin fa mai tsanani ne, wa azimun, mai girma ne, wa sha'anu salati kabirun jiddan, sha'anin sallah kuma mai girma ne sosai da sosai. Kada a yi wasa da sallah. Wa ala hazal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, wa alaikum assalam.